نعم نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, muna safiyar Laraba yau 15 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1442, wanda ya daidai da 30 daidai ga watan Disamba, shekara ta 2020 daidai bayan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna cikin littafin Jami'u Tirmizi, sannan muna cikin Abawabu Tahara, sannan muna babi na 76, babu ma ja'a fil ghusl min al janaba, babin da ya zo kan bayanin wankan janaba. To za mu ƙarasa shi, muna cikin ainihin wato ɗan ƙarshen hadisi na Maimunatu ko? Za mu tashi inda yake cewa ƙala Abu Isa ko haza hadisun hasanun sahihun. Ya ce Abu Isa yake gaya mana wannan hadisi na ainihin Maimunatu da muka karanto a jiya, da ta gaya mana yadda Annabi ya wankan janaba, ya ce hadisi ne hasanun sahihun dan muttafaqun alaihima. Shine a nan malam ya ce huwa kama qala, kamar yadda Abu Isa ya faɗa haka yake, domin wa qad akhrajahu shaykhani, Buhari da Muslim duk sun fitar da wannan hadisin a cikin sahihansu. Sannan wafil babi, inji Imamu Tirmidhi, ya ce a wannan babi akwai hadisi da aka rawaito an Ummi Salamata. Ummu Salama ma ta rawaito irin wannan hadisi na wankan janaba, wa Jabirin da Jabiru, wa Abi Sa'idin da Abi Sa'id al-Khudri, wa Jubair bin Mut'im da Jubair dan Mut'im, wa Abi Huraira da Abi Huraira. Sahabbai ne ga su guda biyar, duk malam nan ya kawo hadisan su. Sai hadisi na gaba shine hadisin Sayyida Aisha, gashi nan. Haddathana Ibn Abi Umara qala haddathana Sufyan bin Uyaynata an Hisham bin Urwata an abihi, daga babansa Urwatu kenan, an Aisha ta, shi kuma karbo daga Sayyida Aisha, babarsa ce daman. Qalat, tace kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza arada, idan yana niyyar an yaghtasila min aljanaba, zai wankan janaba, ba da yana farawa faghasala yadayhi, yana wanke hannayensa tukun, sai ya fara wanke hannayensa qabala an yudkhilahuma al'ina'a, kafin ya shigar da su cikin ƙwarya. Sun magasala farja, sannan sai ya wanke gabansa. Wa yatawadda'u wudu'ahu lis-salati, yana yin alwala irin alwala ta sallah. Summa yusharribu sha'rahu al-ma'a, sannan ya shayar da gashinsa ruwa, ya shayar da gashinsa ruwa. A wata ruwayar summa me, summa kamar da duk suka zo a nan wajen, an gane da kyau ko, summa yukhallilu usula sha'rihi. Shayar da gashi ruwa shine sai ka dangwali ruwa haka a hannunsa, sai ya haka, gashinsa yana da yawa, jijjika shi ake a haka a haka kafin a kwarara ruwan, sai a ƙara ɗiban ruwa, wannan ba wani adadi, a ɗiba ruwa haka a hannu, a jika hannun, a ba a rinka yin haka, a rinka yin haka. Sun faɗi hikimomi hikimomi. Gashin ka nan da nan ya jiku, da ka fara zuba ruwa nan da nan zai isa zuwa kai, an gane. Sannan da ka zuba ruwa, ba ruwan ba zai cutar da kai ba, saboda kanka ya fara jikuwa kafin ka kwarara ruwa, nan da nan sai ruwa ya cutar da kanka. To yin hakan ana dandannawa ana dandannawa shine wannan karatun, shine summa yusharribu sha'rahu alma'a, sai ya shayar da gashinsa ruwa, ai ma'ana ya jika usula sha'rihi, ya jika gashinsa, an gane. Summa ya hafi ala ra'sihi salasa hasayatin, sannan sai kuma ya kamfaci ruwa, wannan da hannayensa guda biyun shi ma dai, an gane, sai ya kamfaci ruwa da hannayensa guda biyu, sai kuma ya kwarara a kansa, ya dirza ya shafa, ya dirza ya dirza, sai ya ƙara ɗiba ya kwarara a kansa, ya ƙara ɗiba ya kwarara a kansa. Shine salasa hasayatin, kwararawa guda uku, kwararawa guda uku. Malam ya ce ana Aisha ta, an karbo daga Sayyida Aisha bintu Siddiqi, yar Siddiqu, sayyidina Abubakar Siddiqu, annaha qalat, ta ce kana Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance. Malam ya ce kana, lafazatu kana, lafazin kana a Larabci tadullu alal mulazamati wat takrari, tana nuna mulazama duk inda ta zo, an gane, tana nuna dawwama, tana nuna yawaita yin abun. Ka qawli Ibn Abbas, Kamar faɗin Ibn Abbasin da ya ce kana Rasulullahi ajawadan nasi, annabi ya kasance shi ya fi yawa, shi ya fi mutane kyauta. An gane, shi ne mafi yawan mutane kyauta bil khairin da alkhairi. Ya amfani da kana, ɗabi'ar annabi ce, kullum annabi a cikin alheri yake kenan, a cikin kyauta yake. Yace idza arada, idan yana niyyar an yaga tasila ya wanka, bada'a yana farawa, fa gasala yadayhi, ya wanke hannayensa, ai fa ya gasala yadayhi, ya wanke hannayensa. Wannan hannayen malam yake cewa ya kunu littan zifi, yakan kasance dan tsafta ne. An gane ko? Min ma bihi ma, saboda abin da yake cikin hannun, min mustaqdhirin, abin da za a iya samun kazanta. Yace kuma takan iya yiwuwa wankewa ce, an gane, ta shari'a, saboda mutum ya tashi ko daga bacci da shauransu. Qabala an yudkhilahuma, kafin ya shigar da su ƙwarya. Wa yatawaddau wudu'ahu lis-salati, ay ka wudu'ihi lis-salati, yana yin alwala irin alwalar sallah. Malai ya ce wannan hadisi shi ma muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun fitar da shi. Fawaidan hadisin nan ga su kamar haka, wato fiqhin wannan hadisi na Sayyida Aisha gashi kamar haka. Yace ai bi jami'i ruwayatihi al-madhkura, ina nufin da gaba ɗaya ruwayoyinsa wanda aka ambata, ba wai lallai sai Imam Tirmidhi ba. An gane, da ruwayar da Imam Abu Dauda ya kawo, Imam Buhari, Imam Muslim da shauransu, to shi zai tattare ma ya ga ma fiqhu ga su kamar haka. Malai ya ce na farko, mashru'iyatu ghasal yadaini, an shar'anta wanke hannaye guda biyu qabala shuru'i, kafin a shiga fil wudu'in alwalan nan, wal ghusli, kafin a shiga wankan. Fiqhu na biyu, anna qawlaha, da tace ghasala yadayhi, tana nufin hazal gusulu, wannan wankewa, qabala idkhalil yadaini, kafin shigar da hannayen fa guda biyu ne, al'ina, a cikin ƙwarya. Kama bayyanahu qawlaha, kama yadda faɗin ta qabala an yudkhilahima fil ina'i, haka tace wanke wannan da za a yi ta hannayen nan guda biyu, jama'a, ana wankewa ne kafin a shigar da su cikin ƙwarya. An gane da kyau ko? Sa tankaɗo kenan, kamar a ruwayan Maimunatu ko, za ka tankaɗo da hannunka na dama, ka zuba a hannunka na hagu, sai kuma ka haɗa hannayen, sai ka wanke, ka wanke, ka wanke. Wa minha, daga cikin fiqhun wannan hadisi akwai istihbabu taqdimul wudu'i, ana son a fara gabatar da alwala ala al-ghusli, akan wanka. Wa qad ikhtulifa fihi, an yi saɓani akan wannan wankan. Fa zahaba al-jumhur, jumhurin malamai sun tafi ila istihbabihi, mustahabi ne ita wannan alwalar, gabatar da alwalar kafin ayi wankan mustahabi ne. Amma wa zahaba ba'dhum, wasu daga cikin malamai sun tafi ila wujubihi, sun ce wajibi ne. Amma malam ya ce warrajihu a nan, an gane, wa annal ghusla la yanubu anhu, wankan nan baya tsayawa a matsayinsa, lalle sai kai alwala. Amma warrajihu, magana da tabarin jaye, qaulul jumhuri, inji malam ya ce faɗin jumhurin malamai cewa ainihin wato mustahabi ne gabatar da alwalan nan. Da mutum zai zo wankan janaba bai alwala ba, wankansa garo malam, wankansa yayi, ba matsala. Wa minha, daga ciki akwai cewa ma qala Ibnu Daqiq al-Idi, abin da Ibnu Daqiq al-Idi ya faɗa cewa la shakka, babu kokonto, fi istihbabu taqdimul wudu'i, ya ce babu wani kokonto cewa ana fara gabatar da alwala ne alal ghusli, akan wanka. Wanda duk suka ce wajibin nan, ya ce gaskiya ba su da ainihin rinjaye sosai, saboda babu umarni. Ina fata an gane, aiki ne, ba a ɗauka aiki a ce zai zama wajibi sai idan an samu da umarni, ga aikin ga umarni, to shi ake ɗauka a ce wajibi. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan akwai istihbabu takhalil sha'ri, wato ana son tsatsefe gashi, shine jiƙa shin nan, shine ma'ana tsatsefewar jiƙa gashin nan. Wa yakunu zalika bi majmu'il asabi ila ashari, in yatsunka guda 10 nan gaba ɗaya ake nufi, su za ka ɗebi ruwa ka jiƙa hannunka, ba da wai ɗan yatsa ba, da hannu ɗaya ba, sai ka bi kamar yadda nuna muku, ka rinka haka kana jijjiƙawa, kana ainihin tunda in kana da gashi da yawa ma kana ɗan sassoka hannun naka ciki, kamar irin su Larabawa masu gashi da yawa, sai ka ƙara jiƙo hannunka. Sai wannan shine fayudkhilu asabi'ahu fi usul sha'ri, ‘yan yatsunka za ka rinka shigarwa cikin asalin gashinka, ka rinka inda hali ka rinka taɓo gashinka can ƙasan, kana wai ba saman gashin za a rinka tattaɓawa ba, a'a, ana sassokawa haka. Me hikimar hakan? Summa yukhallilu, a wata ruwayar cewa ta yi summa yukhallilu sha'rahu bi yadayhi, wanda duk ana nufin shine irin wannan sassokawar. Wannan shi ma sunna ne, mustahabi ne malam.
Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, istihbabu sabbil ma'i ala rasi, an so kuma kwarara ruwa, sai kuma ka ɗebo ruwan sai ka kwarara a kanka. Wa minha, daga ciki, ma qalahu, abin da ainihin wato Alhafiz Ibn Hajar ya faɗa fil fatahin, a cikin Fatahu, ya ce wastudilla, an kafa hujja bi qaulihi, da faɗinta da tace sun ma'afada, an gane, mallam yashtari diddalka wa huwa zahirun. Yace da wannan karatu sun ma'afada, sai annabi ya kwarara ruwa a kuma gaba ɗayan jikinsa. Sai Alhafiz Ibn Fatah Ibn Hajarin ya ce da wannan abu suka kafa hujja malamai cewa diddirza jiki ba lalle ba ne a wanka, ba lalle ba ne ya kawo kana ta diddirzawa, kana ta diddirzawa, saboda cewa ta yi sannan annabi ya kwarara ruwa a kansa. Yace da wannan sun kafa hujja, ina fatan an gane, akan lalle diddirzawa ba wai wajibi ba ne kawai, an gane, sai dai in ka diddirza mustahabi ne, ba matsala ba ne. Wa minha, daga cikin fiqhin wannan hadisi, malin yake cewa annal qadi Iyadan, alqali Iyad ya ce babu inda a ruwayoyin nan aka ambaci a wanke so uku uku. Yace fata aqabahu al hafizu. Kun san Alqali Iyad yayi sharhin Muslim shi ma, wanda shine madogaran ma ainihin wato Imamun Nawawi, an gane, shi ya fare masa sharhi mai kyau kuma sharhi mai girma mai yawa. Sai Imamun Nawawi ya zo sai talhisinsa, ya yi summarizing ɗinsa a 09, an gane, shi ne wanda muka fi sani. Da yanzu da an ce ma sharhin Muslim sai ka tafi kawai Imamun Nawawi, kamar yadda da an ce ma sharhin Buhari kai tsaye ka tafi mai Fathul Bari. Da Allah ana gane, su suka fi rinjaye, su suka fi yawa, su muka fi sani kuma a ƙasan nan ma. Sai ce to Imam Alƙali Iyad ya ce shi bai ga wata ruwaya ta ruwayar Aisha da ta nuna a wankan janaba a iya wanke gabbai ko abubuwa uku uku ba. Ya ce fata aqabahu al-hafizu, al-hafiz babban malamin mu Ibn Hajar, an gane, sai ya ci shi gyara. Ya ce a gaskiya akwai. Ya ce bal warada, akwai ruwaya da ta zo a ruwaya sai da Aisha din min ɗariƙin sahihatin, ta hanya sahihiya gangariya. A wannan ruwayar cewa ta yi gasala Rasulullahi min aljanaba, annabi ya yi wankan janaba. Wa fihi, a ruwayar cewa ta yi sun ya tamadmadu salasa, ya yi kurkurar baki uku, wa yastanshiqu salasa, ya yi ainihin shaƙa uku, wa ya gasulu wajahu salasa, ya wanke fuskarsa uku, wa yadayhi salasa, ya wanke hannayensa uku, summa yufidu ala rasihi salasa, sannan ya kwarara ruwa a kansa uku. Wannan ruwaya mai take nuna mana kenan? Qala al-jami'u, babban malamin nan namu ya ce ni ma da na bi diddigi, ruwaya ce sahihiya, kada ta bayyana bi hadha istihbabu tasalisi fi wudu'il ghusl kenan. A waccan ruwaya yanzu da makaranta ta Imam Tirmidhi cewa ta yayi alwala irin alwalar sallah, kaga ba a nuna uku uku yayi ba ko? To waccan ruwaya kuma an ƙara samu akwai wacce ta fayyace, an gane, cewa yayi uku uku. Sai ce to da wannan nassi za mu tafi akan me? Akan cewa lalle a alwalar wankan janaba za a iya yin uku uku, sai dai za ka iya ɗaukar irin me wani jikon ka iya yin ɗaiɗai, kamar yadda ta nuna ɗin a nan wajen, kamar yadda Maimunata ta nuna, an gane, kamar yadda ai mun yi babi alwala ɗaiɗai, alwala biyu, alwala uku uku ko? To a wankan janaban ma za a iya yin haka. In ka ga dama wani jikon ka yi ɗaiɗai ɗin, in ka ga dama wani jikon ka yi bibiyan, in ka ga dama wani jikon ka yi uku uku, ya halatta. Lalle akwai ambatan haka. Yace sabanin yadda ta ce tawadda'a wudu'ahu lis-salati. Yace fa inkarul qadi Iyad, inkarin da Alƙali Iyad yayi, sai mu ce Allah ya mar rahama. Wal Qurtubi, ba shi kadai ba ne, da Imamul Qurtubi wa ghayruhuma, ba ma su kadai ba ne, da suka ce listibab at-taslis fil wudu'il mazkuri, suka ce a'a, wai ba mustahabi ba ne a alwalar wankan janaba ayi uku uku. Sai ce la bage an yultafata ilaihi, bai kamata a kalle su ba, bai kamata a waiwayi wannan magana ba, sai musu uzuri, ba su ga ruwayar ba. Amma ga bayan Allah suka zo daga baya sun gano, ko ba haka ba ne ko? Sai musu uzuri. Yace fatabassar bil insafi wala takun asirat taqlidi, sai kai nazari, kar ka zama mai taqlidi, tun daga ruwayar na kawo ma nima, an gane. Yace Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo ta, kuma nima na bi diddigin ta, na ga ta inganta. Malam, a alwalar wankan janaba za a iya yin uku uku, ana ganewa da kyau ko? Za a iya yin uku uku. Wa minaha, malam ya ce daga cikin ainihin wato fiqhin wannan hadisi, bayanu, ane mana bayani, anna af'alan nabiyyi kulluha hujjatun, da ayyukan annabi hujja ne, ka aqwalihi, daidai suke da maganganun annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, illa ma kana hususiyatan lahu, sai abin da aka ce hususiya ce ta annabi. Amma dai na ga ce annabi yayi kaza, wannan hujja ce, daidai yake da kamar annabi ya ce ku yi.
An gane, ba kurin duk abin da aka ce annabi yayi ba sai mutane su dinga cewa hususiya ce, hususiya ce. Wannan kuskure ne, malam ya ce. An gane, ya ce illa bi dalilin khasin, sai da wani dalili keɓantacce da ya zo ya mana bayani, ya ce wannan abu na annabi ne, Allah ya wajabta masa, shi kaɗai aka keɓanta da shi, annabi ya bayani ko kuma sahabbansa suka yi bayani. Amma in ba haka ba, fatanabba, ka faɗaka, duk inda ka ji an ce annabi ya yi abu, malam kai sunna ne. Kamar yadda nan wajen ai duk aiki ne. Yanzu wankan nan na janaba annabi ai duk aiki ne, ko ba kuma gashi ya zama shari'a. An gane, da shi muke dogara mu ma mai wankan janaba in kana son kai kwaikwayo na annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane, Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Huwa kama qala, ya ce kamar yadda ya faɗa ne, dan shi ma wa qad ittafaqa shaykhani, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen fitar da wannan hadisi a cikin sahihansu. Wa huwa allazi ihtarahu ahlul ilmi, inji Imam Tirmidhi, ya ce wannan shine abin da mabota ilimi suka zaba fil ghusl min al janaba, a wankan janaba. Me suka zaba? Annahu yatawaddau wudu'ahu lis salati, lalle idan mutum zai wankan janaba zai alwala irin alwala ta sallah, summa yufrighu ala ra'sihi, sannan ya kwarara ruwa a kansa salasa marratin, so uku, summa yafidu, sannan ya kwarara alma a ruwa ala sa'iri jasadihi, a kuma gaba ɗayan jikinsa, summa yaghsil qadamaihi, sannan sai ya ƙara wanke digadigansa. Kamar yadda da yawa, kamar yadda Maimuna ta faɗa, wannan ma ruwayar haka aka fahimta. Wanke digadigai ba za a ce wai ɓangare ne na wanke alwala ba. Bayan ka yi alwalan ma a farko ka wanke digadiganka, a ƙarshen wankan ka ma in ka gama wanke digadiganka. Wasu malaman suka ce ana ɗaukar wannan saboda ƙazantar wajen, sai ka tashi daga wajen ka matsa kamar yadda annabi. Ina fata an gane. Wasu suka ce kuma a'a, a bar shi a matsayin dai ibada din. Duk dai inda ka gama farkon a alwalarka ka wanke digadiganka, a ƙarshen wankan ka ma sai ka ƙara wanke digadiganka, shine abu na ƙarshe. Wal amala ala hadha, inji Imamu Tirmidhi, ya ce aiki akan wannan yake inda ahalil ilimi, a wajen malaman ilimi, ai ma'ana malaman ilimi suna aiki da wannan hadisi. Wa qalu, domin ga abin da suka ce, in inga masal junubu, idan mai janaba yayi kurme, an gane, ya dilme jikinsa, filma'in, cikin ruwa, kawai yana tashi sai ya daken ruwa ne gashi nan, ko irin ruwa da muke irin yanzu kamar misali irin daren nan na masu kuɗi su cika shi da ruwa, an gane, kawai ya faɗa ciki ya wankansa. Summa walam yatawadda, bi alwala ba ma, a jaza'ahu, wanka yayi, ba za a ce wanka bai ba, tunda ya kaji da mun ko ya zurma kawo ma fikin wannan hadisi, alwala mai ce mustahabi ce. Ana ganewa. Wa huwa qaulu Shafi'i, wannan ita ce magana Imam Shafi'i, wa Ahmada, da Imam Ahmad, wa Ishaqa, da Ishaq dan Rahawayhi, cewa yanzu da mutum zai yi kurme ya fada ya kulla niyyar wankan janaba, kawai ya fada ruwa, ruwa mai yawa malam, ya fada ya wawwanke, ya wanwanke jikinsa, kaga bai alwala ba. Ko kuma da irin wannan daren ne na gidansa zai cika shi da ruwa, kawai ya kulla niyyar wankan janaba, kawai ya fada, shi ma alwala yayi malam, wankan janaba kai yayi, an gane, ba tare da yayi alwalan nan ba. A ga sun tafi akan da lalle alwala mai ce malam, alwala sunna ce, bata zama wajibi ba.
Akan kala, idan mutum ya zo shafa kai, sai ya fara shafa kai sannan zai zuba ruwa kansa?
Kafin ya zo ya wankan janaba ba, daman mana ai alwala aka ce ma. Kaga inda alwala ko ai akwai shafa kai ko? Kun gane tambayar tasa? In za a yi alwala ai sai ka shafi kanka, duk ka gama komai, sai ka gama alwala sai kuma ka ɗebo wannan ruwan da ake buƙata na me, bayan ma ka na me, na jijjika kanka da aka ce ayi ko, to ai sannan ka fara wankan janaba. Amma ita wannan alwala ai alwala wudu'ahu lis-salati, alwala sallah ko ai sai an yi shafa jama'a ko, sai ya yi shafar kai, bayan ka gama shafar kai sai kai me, sai kuma ka zo ka ɗebo wannan ruwan na jijjika kanka da zai jiƙu sosai, sannan kuma ka ɗebo ruwa ka kwarara a kanka sau uku, sannan ka ɗebo ruwa ka kwarara a jikinka gaba ɗaya, sannan ka wanke kafarka ta ƙarshe. Qala al-jami'u, babban malaminmu Muhammadu bin Adam al-Ethiopi, an gane, ya ce indi ni a wajena anna ma zahaba ilaihi al-jumhuru, abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, min anna al-wudu'a, na cewa ita alwala fi gusulil janaba, a wankan janaba, mustahabbun, mustahabbi ne ko, ya ce huwal arjahu, gaskiya ya farin jayi. Kar ka ɗaura ai wanda suka ce wajiba ce, ka tafi akan cewa saboda jumhurin malamai ya farin jayi ne ma a wajena. Yace saboda me? Li hadisi Ummi Salama, saboda hadisin Ummu Salama, wa huwa al'ati, za mu yi shi nan gaba shi ma, an gane ko, a babin kaifiyatul ghusl nan gaba da ita ma ta yi. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamurin mu.
Shine wannan babun take nufi. Babun gashi nan, babu hal tanqudul mar'atu sha'raha inda al-ghusli. Haka na daga hannu.
Malam, kamar yadda kai bayani, kamar gidajen masu kuɗi akwai wannan babu. To idan kuma shaya ne kuma babu nan fa, za ka yi wankan janaba?
Shi ma din haka, ko shayin ne ya ka kunna kawai baka yi alwalar ba. An mu dai muna magana alwala, in ka batta ma baka yi ba, za a ce wankan ka bai ba, dan alwala mustahabi ne. Shawa ce kana zuwa kawai, maimakon ka dan yi alwalan ma, kawai kana zuwa ya ka kunna shawa, ka kulla niyya, kawai ka kwarara ruwa ka wanwanke jikinka, shikenan wankan janaba ka yayi mala. An gane? Kamar da wannan ruwa za ta nuna mana, gata nan. Babun, malam ya ce babi hal tanqudul mar'atu sha'raha inda al-ghusli, shin mace za ta kwance kitsan gashin kanta yayin da za ta yi wankan janaba ko za ta yi wankan haila ma? Ita ma ruwaya ta zo har da ƙarin wankan haila ma. An gane? Dan nan kaji ya ce ambatan ainihin wato janaba kawai, akwai ziyada da aka ƙara samu. Shin mace ce za ta yi wankan janaba ko za ta wankan haila sai ta kwance kitsanta sannan ta yi? An gane? Shine batun. حدثنا ابن أبي عمر قال حدثنا سفيان عن أيوب بن موسى عن سعيد المقبري عن عبد الله بن رافع عن أم سلمة، دقى أم سلمة قالت تتي قلت ناتي يا رسول الله، يا النبي الله، إني امرأة، ni mace ce, ashuddu dhafara ra'si, na ɗaure gashin kaina sosai, a nemin kitso irin kitson nan muni-muni, irin wanda ake tufke min gashin kaina sosai. Ai mace ce mai yin kitso ne sosai, mai ɗaure gashi na sosai. Afa an quduhu, shin sai na warware kitson ligusulil janaba, duk sanda zan wankan janaba? A wata ruwayar wal haida, duk sanda zan yi wankan haila. Akwai ruwa ita ma ta inganta, duk wannan ruwa ce kuma. Qala, sai annabi ya ce la, shikenan bai zama wajibi ba faɗin kalmar sala, don suka ce ainihin ta'khirul jawabi, an gane, ta'khirul bayani an waqatil haja la yajuzu. Inda wajibi ne da a nan zai gaya mata. Jinkirin bayani a lokacin bukatarsa bai halatta ba, ballantana lokacin da tambaya ta yi, ta san hukuncin, ta san hukuncin. Shin za ta yi warwarewa? Sai annabi ya ce la, ba za ki warware ba. Jama'a, ba wajibi ba ne akan ta. In ta warware wannan ganin damarta. Dan Allah ana ganewa, ganin damarta ne, amma ba wajibi ba ne. Inna ma ya kafiki, sai annabi ya ce ya isar miki, an ta hasi ala ra'asiki, ki kwarara ruwa a kanki, salasa hasayatin, kamfata uku, min ma'in, na ruwa kawai ke haka. Ɗebo ruwa ki kwarara akan nan naki da kitsan nan naki kawai, babu laifi ki rinka sa hannu haka tana ɗan caccake. Shine wannan ainihin me cuccuɗawa ɗin nan, ko a ce ainihin me duk wannan sassaka 'yan yatsu ɗin nan, an gane, tsatsefewa ɗin nan, tsatsakawa, babu laifi in ta yi haka. Summa tufidi, sannan ki ƙara kwarara ruwa ala sa'ir jasadiki, a shauran jikinki, alama a ruwa, fata ɗahurina, shikenan kin tsarkaka. Fata ɗahurina, shikenan kin tsarkaka. An gane? Au qala, ko kuma a wata ruwaya annabi cewa yi fa iza anti qad tadahharti, kin tsarkaka kawai. Duk ma'anar su ɗaya da wancan fata ɗahurina, shikenan kin tsarkaka. Ku kalli wannan ruwaya. A wannan ruwaya an ce ta yi alwala. Kun jin da aka ce ta yi alwala? To ai da ita aka kafa hujja cewa alwala ba wajiba bace, domin a wannan cewa ila innama ya kafiki, ya wadatar miki. To haka ma ya wadatar ma. Yanzu da zaka zo wankan janaba kawai ka kulle ne wankan janaba, ba alwala ba komai, kawai kana ɗiba ruwa, ko bayan ka jijjika kan nan naka dai, an gane, saboda ya jiƙu sosai, kawai ka ɗebo ruwa ka kwarara a kanka, a kanka ne zaka wanke su uku, sai ka ɗebo ruwa ka kwarara a jikinka, shi wannan ba adadi kamar yadda muka faɗa, ka wanwanke jikinka, wankan ka garau. Ruwa ya Ummu Salama. Dan Allah ana ganewa? Da nan ne malamai suka kafa hujjar cewa lallai ambatan alwala, yin alwala a wankan janaba ba wajibi ba ne, dan ga annabi ya ce fatatahurina, kin tsarkaka in kika yi haka. Ko kuma a'a, fa iza anti qad tadahharti, shikenan kin tsarkaka. Babu inda ya ce ta alwala a nan wajen. Ya ma sa innama, innama ya sa allati tufidul hasara, an gane, da take nuna wankan ki yayi garau. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Innama ya kafiki ko innama la, ba sai kin warware ainihin gashin kanki ba. Innama ya kafiki, ya isar miki, an ta hasi, ki kwarara, ala ra'asiki, a kanki, thalatha hasayatin, kamfata uku, min ma'in, na ruwa, thumma tufidi ala sa'ir jasadiki ma'a, sannan sai ki kwarara ruwa a shauran jikinki, a gaba ɗayan jikinki, fata ɗauri na kin tsarkaka.
Au ko kuma kala annabi cewa i fa iza anti qad tadahharati, shikenan kin tsarkaka. Bari mu ji. Malam ya ce fiqhun hadisin nan ko kuma daraja hadisin da farko dai hadisi ne shi ma wannan sahihi gangariya. Imamu Muslim ya fitar da shi. An gane ko hadisi ne sahihi. Fiqhun hadisin nan gashi kamar haka. Bayanu adamu wujubi naqd al-mar'a sha'raha al-madhfuri. Kaji ba? Malam ya ce hadisin yana mana bayanin malam ba wajibi ba ne mace sai ta warware gashinta wanda yake kitsatse a yayin da za ta yi wankan janaba, wa kaza min al-haidi, haka na yayin da za ta yi wankan haila ma. Saboda me? Saboda hadisin Ummu Salama. Fa fi ruwaya, ya zo a wata ruwaya ta Muslim ba ta Imam Tirmidhi ba, cewa ta afa an quduhu lil haidati wal janabati. Kaji kenan, ya Rasulullahi, zan iya warware kitsan kaina saboda wankan haila da wankan janaba? Ruwayan Muslim kenan. Dan haka fala me, an gane, fala yajibu alaiha, ba wajibi ne akan ta isa lil mai ila usuli shari'a ba. Ita ba lalle ne sai ta isar da ma ainihin wato ruwa sai ya shiga asalin gashin kanta ba ma, ba takura mata ba, ba tilasta mata ba. Kamar yadda ya ce malam zai ƙara yin bayani, ya ce zan ƙara yin bayani a masala ta gaba. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, annahu yanbaghi lil insani, ya kamata ga mutum an ya sa'ala, ya rinka tambayar hukuma ma ya jahaluhu, hukuncin abin da ka jahilta. Duk abin da mutum ya san ya jahilta ya rinka tambaya min amri dinihi, daga lamarin addininsa, kama amara Allahu, kamar yadda Ubangiji ne ya umarce shi bizalika da haka. Haisu qala, inda Allah ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Yace ku ringa tambayar malamai, ku ringa tambayar malamai ba ku sani ba. Kada ka zauna malam da jahilci, an gane, zaka cuci kanka duniyarka da lahirarka. Kaga gashi da bata sani ba ta tambayi annabi, annabi ya gaya mata. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, annahu yajibu ala al-mar'a, wajibi ne ga ya mace kenan, an ta hasi ala ra'siha, ta kwarara ruwa akan ta kawai, salasa hasayatin, kwararawa uku, min al-ma'in na ruwa, idza salat, idan ta yi wanka, min al-janaba, na janaba, aw al-haidi ko haila. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, wujubu ta'mimi sa'iral badani, wajibi ne a game shauran jiki da ruwa, bi ifadatil ma'in, ta hanyar kwarara man ruwa, ka tabbatar ko ina a jikinka, ko ina a jikinki ya samu ruwa. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, ma kana alaihi sahabiyatu, abin da sahabban matan annabi suke kai, min shiddati hirsihinna, na tsananin ƙauna da tsananin san su, fi ta'allumu dinihinna, wajen koyon addinin su. Suna da tsananin son su koyi addinin su. Yace wala siyama, kai balantana ma abin da ya keɓance su, abin da ya shafi haila, abin da ya shafi wankan janaba, abin da ya shafi nifasi, duk sun zo sun yi wa annabi tambaya. Kuru kuru suka zo suka yi wa annabi tambaya, annabi ya musu bayani malam. Wa minha, daga cikin wannan fiqhun wannan hadisi akwai ma qalahu an-Nawawi, abin da Imam an-Nawawi ya faɗa, ya ce ilam, kai sani, anna ghusl ar-rajuli, wankan namiji, wal mar'atin, da mace, min al-janaba, na janaba, wal haidin, da haila, wan nifasin, da nifasi, wa ghairaha, da wani wannan, min al-aghsal al-mashru'a. Wannan wanka ne da shari'a ce ta hukunta shi, ba wai na ganin dama ba ne. Duk waɗannan wanka na janaba da wankan haila da wankan nifasi ba wankan jin daɗi ba ne, wanka ne da shari'a ce ta wajabta shi. An gane da kyau ko? Shari'a ce ta wajabta shi fi kulli shayin illa ma sayati, sai ɓangaren wankan da aka ce idan wankan haila ne ko wankan nifasi ne, an so ga ya mace, an gane, ta samu auduga ta rinka sa almuski tana cusawa a gabanta. Wannan an so, ina fata an gane, amma banda wankan janaba. Qala al-jami'u, babban malamin mu al-jami'u ya ce, al-haqqu, magana ta gaskiya, annar rajula, shi da namiji, yukhalifu al-mar'a, ya saba wa ya mace, fi naqd dhafiratihi, wajen warware kitso. Fa yajibu alaihi, shi wajibi ne warware kitsansa, kunji, dunaha, amma banda ita. Kaji wani hukunci. Akwai mutane Larabawa, har yanzu ma ga waɗansu Fulanin suna ɗan kulle gashin kansu. An gane ko? Larabawa suna yi saboda suna da gashi mai yawa, sukan ɗan tifke shi, ba wai kitso irin na mata ba fa, irin ƙarshe hakan nan akan tattare shi sai a kitse ƙarshen a tifke shi. To ɗa namiji mai irin wannan gashin, an gane ko, shi lalle sai ya warware, ya bambanta da ya mace a nan wajen. Ana ganewa? Shi ma ya ce li hadisi Saubana, saboda hadisin Saubana da ya je ya tambayi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane? Annabi ya ce falyanshur sha'rahu, annabi ya ce warware gashinka.
In da namiji ne zai wanka, kaga ita yanzu mace ce ta tambaye shi ko, ya Rasulullahi, zan yi kwance kitso na? Ya ce a'a. Ɗa namiji ya zo ya ce, ya Rasulullahi, mu kuma da muke irin wannan ɗan kitso, mu ɗan tubke gashin kanmu. Annabi ya ce falyanshur, lalle ya warware. Shine aljami'u nan, babban malamin mu al-Ethiopi kenan ko, shi yake zaburar da mu, yake faɗakar da mu a kula. Ɗa namiji mai amsa irin wannan tufkewar gashin kan sai sun warware a wankan janabarsu. Da Allah ana ganewa? Eh, amma ya mace kaga ba wajibi ba ne, ba lalle ba ne. Imam Tirmidhi ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun, huwa kama qala, kamar yadda ya faɗa haka ne. Wa qad akhrajahu Muslim, malam ya ce Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi fi sahihihi. Wala amala ala hadha, Imam Tirmidhi ya ce ai aiki akan wannan hadisi ake inda ahlul ilmi, a wajen mabota ilimi, anna la mar'a, cewa ya mace, idza tasalat min al janaba, idan za ta yi wankan janaba, falam tanqut sha'raha, ba sai ta rore gashin kanta ba, anna zalika yujzuha, in ba ta rore ba yayi mata wanka, ya isar mata, wankanta yayi garau. Ba'da an tufida al-ma'a, in dai ta kwarara ruwa ala ra'siha, akanta, wankanta garau yayi. Wannan shine abin da duk magabatan mu, malaman mu akan wannan hadisi suke aiki. An gane, ba lalle ba ne da wankan haila da wankan janaba ga ya mace ba sai ta warware ainihin kitsan kanta ba, kawai ka'ida kanta ta kwarara ruwa. Malam ya ce wa hulasatul qawli, nan ya kawo saɓani ne na malamai, sai ya ce malam kunarin magana, an gane ko tsakure na magana, fil mas'ala, a wannan mas'ala, anna arjahal aqwali, duk maganganun da aka kawo ma, maganganun da suka furinjaye, qauli man qala, faɗin wanda ya ce innal mar'a, ita ya mace, ya kafiyaha, ya wadatar mata, an ta hafi ala ra'siha, ta kwarara ruwa akanta salasan su uku kawai, wala yajibu, baya wajaba alaiha akanta, an tanquda, ta ce sai ta warware kitsanta. Wa hadha kulluhu ya Ummul janaba, duk wannan ya game hadda janaba, wala haida, ya game hadda wankan haila. An gane, li ziyadatin, saboda ziyada ta ruwaya ta Abdurrazzaq inda Muslimin, a wajen Muslim, lil haida, da ta ce hadda haila, wahiya ziyadatu siqa, ya ce wannan ziyada ce ta siqa, ta amintaccen mutum wanda za a karɓe ta. Ma'ana a nan Turmuzi ai bai kawo wannan ziyadar ba ko, cewa ta afa an qudu ko afa an quduhu li ghusl janaba, kaga yanan ta tsaya. To tunda an samu wannan ruwaya ce da irin ta ce, amma wani daga cikin Abdurrazzaq yayi kari, sai ta ce wal haida yayi. Yace wa amma ar-rajulu fa yajibu alaihi, amma in da namiji ne shi wajibi ne sai ya warware wannan kitsan nasa da yayi, hatta ya silal ma'a, har ruwa ya kai ila usuli shariha, li hadisi Saubana, da annabi ya ce amma ar-rajulu falyanshur, amma da namiji lalle warware kitsansa. To kaga nan an bambanta, an gane. Eh, kada bayyana a wannan hadisi ya bayyana mana alfarqa, bambanci bainar rajul wal mar'a, fa aujaba alaihi naqada, shi an wajabta mar warware kitsansa, dunaha, banda ita, banda ita, banda ya mace. Allah ya datar da mu. Malam yake cewa wastadallul jamhur, malamai mafi yawan malamai sun kafa hujja bi hadisi Ummu Salama, da hadisin nan na Ummu Salama wanda muka ambata ma a wannan babi, wa fi ruwaya, da kuma ruwayar da ta zo nata din dai, li Muslimin, ga Muslim, da ya ce lil haida wal janaba wa hammalu amra. Sai suka ce to akwai wani umarni da aka samu kuma an mata fi qaulihi, a cikin faɗin annabi da ya ce wan qudira asaki, ki warware gashin kanki. Ya suka ce to za mu iya ɗaukar wannan alastihbabi, cewa in an ce ta kitse ta warware kitsan kanta mustahabi ne. Amma fa waccan ruwaya da annabi ya ce da baiwa Allah can wan qudira asaki, ba magana wankan janaba ba ne, ba a maganar wankan haila ba ne. Da Allah ana ganewa, a maganar annabi da ya gaya wa Aisha ne, wanka ne na tsafta kawai, wanka ne na ihrami. To ya za a ɗauko wancan hukunci a ɗora shi a kan wannan? Lokacin da Sayyida Aisha suka je aikin haji, ana ganewa, da aka je aikin haji to tana haila, aka zo miƙati, ta ce ya Rasulullahi, yanzu ban samu tsarki ba fa da zan ƙulla niyyata ta aikin haji ko niyyata ta umra ma, tunda umra aka ce a fara a lokacin. Sai annabi ce ba matsala, warware gashin kanki ki wanke shi, sai ki wanka, an gane, ki ƙulla niyyar ki ta umra a danna. Kawai abin da ba za ki ba za shiga ɗakin Allah mai alfarma ba, ba za ki dawafi ba, kawai shine abin da ba za ki ba.
Wannan hukunci shi ke ɗaukowa wasu malaman, shi yake jan hankalinsu, sai su ce in za ta yi wankan haila ko wankan janaba ya ta warware gashin kanta. An gane? Alhali a can da annabi ya ce ta warware gashin kanta, ai ba wanka za ta yi na haila ba, ba wanka za ta yi na janaba ba. Da Allah ana ganewa? A hali ma hasalan ma a wannan lokacin tana da me? Tana cikin haila ne, ba ta samu tsarki ba, don har sai da aka shiga Maka, har sai ainihin rana Arafa, sannan Aisha ta samu tsarki daga haila ma. Karewa kenan. Wancan hadisi sai suke ɗauka sai su ce ai mace in za ta yi wankan haila ko za ta yi wankan janaba ya ta warware gashin kanta. An gane ko? Sai malamai suka ce in ma za a ɗau wancan hadisin a ɗauke shi a haɗa shi da wannan hadisin, a iya haɗawa ɗin, eh, mu mun yadda, in ji jamhurin malamai. Amma su wasu malamai shi wannan hadisin shi suka ɗauka suke wajabtawa ya mace ta rinka warware gashin kanta, an gane, kitsan kanta yayin da za ta yi wankan janaba ko za ta yi wankan haila. Don Allah jama'a kuna ganewa? Eh, amma babu ma'ana a ciki, babu wannan karatun a ciki. Amma su jamhuru sai suka ce eh, mu za mu iya ɗaukar hadisin, shine abin da malam yake gaya ma a nan. Sai mu ce amma in mun haɗa shi da wannan hadisi sai mu ce mustahabi ne a gare ta. To warware gashin kan nan ba wajibi ne a kanta ba, mustahabi ne, in ta ga dama ta warware, an so sunna ne, in bata ga dama ba in ta bashi yana ƙarƙashin wannan hadisi na wannan babi, an gane, da Imamu Tirmidhi ya kawo da wanda Imamu Muslim ya kawo, babu wajabci a kanta. An gane? Shi ne a nan sai ya ce bari ɗauko ma maganar da ainihin Imamu San'ani ya faɗa a cikin Subulus Salami. Ya ce la ya khafa, in ji Imamu San'ani a cikin Subulus Salami sharhin Bulugul Marami, ya ce anna hadisa Aisha ba fa ya ɓuya, abu ne guru-guru cewa hadisin Sayyida Aisha kana fil hajji, ai aikin haji ne. Fa inna ahramat al umra, ta yi harama bi umratin da umra, summa hadat, sai haila ta bujuro mata qabala duhuli Makkata, kafin ta shiga Maka. Fa amaraha sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarce ta an tanquda ra'asaha, ta warware gashin kanta, wa tamtashida, ta tsefe shi, ta tsefe shi, wa tagtasila, ta yi wanka, wa tuhilla bil hajji, ta kulla niyyar aikin hajji, ta bar umrar. Tun da ta kullu niyyar umra ne tun daga can Zulhulaifa kenan, har aka zo Maka bata samu tsarki ba. Ta ce ya Rasulullah, to ya zan yi yanzu? Sai ya ce warware wannan niyya taki ta yi nan umara, yanzu warware gashin kanki, taje shi, yi wanka, ki kulle niyyar aikin haji, makara dan da mata aikin haji kawai. In Allah yadda Allah ya karɓa aikin umarki da aikin hajjin ki gaba ɗaya. Haka ya ce mata yi. Da aka gama aikin hajjin ne ta ce ita bata yadda ba, gaskiya ita je ta yi umara mufarada kamar da duk shauran matan annabi sun yi. Shine ya ce da wanta Abdurrahman ya ɗauke ta ka kai ta Tan'im, ta je ta kullo niyya, ta zo ta ƙara yin umara din mufarada, amma a matsayin ta ita kadai. Nan ne inda an gane mutum zai yi aikin haji kirani ba tare da ya koro abin hadayarsa ba. Ku ringa kiyayewa. Nan kaɗai ne inda malamai suka ce ya halatta. Yanzu ita mai haila Aisha an yadda ta yi aikin haji kirani. Yayin da za ta yi aikin hajin nan, an gane ko, to ta ƙulla niyyar aikin haji da umara, Allah zai ba ta ladan aikin haji da umara, ba sai ta sake wata umara ba. Kaga kirani kenan. Alhali an koro hadaya? Ba koro hadaya ba. Ba inda mutum ya halatta ya aikin haji kirani sai ya koro hadayarsa daga wajen harami. Amma a nan malamai suka ce ga mai haila ya halatta, an gane ko, har yayin da za a fara aikin haji ba ta samu tsarki ba ko, ta ƙulla niyyarta ta aikin haji da umara, a fara aikin hajin da ita. An gane, Allah zai bata ladan aikin haji da umara tare da cewa bata yi umara mufrada ba, a matsayin ta ne mai aikin haji tamattu'i, sai ta warware wannan niyya, sai ta kulla niyyar aikin haji da umara, kirani kenan, sai ta kayanta. Nan ne kaɗai malamai suka ce ya halatta. Wahina izin, in ji Imamu San'ani ya ce a daidai wannan lokaci lam ta ɗahur, ai bata tsarkaka ba ko, min haidhiha, daga hailarta, fa laysa illa gusul tanzifin, wankan tsafta ne kawai ta yi, ai ba wankan haila ba ne, ai ba wankan janaba ba ne. An gane, la haidin, ai ba wankan haila ba ne. Fala yu'aridu, wannan hadisi ko kadan bai karo da hadisin Ummu Salama ba ko kadan, asalan in ji malam ya ce kwata kwata. Dan haka fala hajata, babu buƙata ai taima tawile tawile, babu. Kawai abin da za ku ɗauka wata sunna ce mai zaman kanta. Yayin da mace ta je aikin haji, an gane, har lokacin aikin haji ya zo, gobe za mu fita 8 ga wata, za a fita aikin haji, bata samu tsarki ba, ina fata an gane, sai ta warware gashin kanta in tana da kitso ma, sai ta kwance shi, ta tsefe shi, ta gyara shi, ta yi wankan tsafta, ta yi wankan ihrami, ta ƙulla niyya, ta sa kayanta, ta ƙulla niyyar aikin haji da umara, sai a danna da ita. Kawai abin da za a yi kenan. Kaga ba yi da alaka da wannan.
Amma duk sanda za ta yi wankan hailanta, wankan janabarta, malam ba sai ta warware gashin kanta ba. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Shine nan aljami'u afallahu anhu yake ce mana gaskiya San'ani yayi jawabi mai kyau kuwa wajen ba da wannan raddin ga waɗancan malaman da suke ta ƙoƙarin yin raddi. Fal haqu, ya ce malam magana ta gaskiya, anna hadisu Ummu Salama, hadisu Ummu Salama la mu'arida lahu, ba wani hadisi da zai makaro a ce an samu karo ga wancan hadisi, annabi ya ce da Aisha ta warware gashin kanta, ai ba a wannan hukuncin ba ne. Fa yujzi'ul mar'a, dan haka ya isar wa mace an ta hasi ta kwarara ruwa ala rasiha akan ta kawai salasa sayatin duna an tanquda, ba tare da ta warware kitsanta ba, li zahira hadha alhadith sahihi, saboda zahirin wannan hadisi sahihi gangariya. Fatabassar, malai ce kawai wala takun asirar taqlidi, kaka zama mai taqlidi. Wallahu ta'ala waliyut tawfiqi. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Albani ma ya taba wancan hadisi, ya taba ɗaukar hankalinsa, shi ma sai ya kawo lokacin da yake jawabi akan wankan janaba din. Ina fata an gane, shi ma sai ya dogara, ya samu wahami, ya ɗau hadisin can na Aisha sai ya ɗora shi akan wannan, ya ce ai lalle ne ya mace an za ta yi wankan haila ko wankan janaba sai ta warware gashinta, sai ta warware kitsan gashin kanta. Bayan ya gama wannan jawabi duk ya rubuta, sai wani ɗalibin sa ya zo ya ce ranka daɗe, ai ko ayi nazari hadisin Aisha, ai ko gashi gashi gashi. Shi ma ko ya hararo ya ce yi gaskiya ne. An gane, da ya tashi a wani littafin nasa sai ya ƙara bayani, ya ce a lokaci kaza, a waje kaza, a littafi kaza na yi bayani kaza, na warware wannan masala tawa, gaskiya ba daidai ba ne, wani ɗalibi na ya fahimtar da ni ba daidai ba ne. Ina fata an gane, kuma gaskiya ne abin da ya faɗa min. Hadisin nan na Aisha ba shi da alaka da haila, ba shi da alaka da wankan janaba, domin hasali ma tana cikin haila. Dan Allah kuna ganewa, aka kuma umarce ta da ta warware gashin kanta, aka ga ba shi da alaka, bai karo da hadisin ainihin wato Ummu Salama ba. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Sai mu tsaya a nan ko Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, sai idan kuma Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora. Allah ka sa masa albarka abin da muka karanta, Allah ya gafarta mana, Allah ya datar da mu. Ina jinka.
Akwai wanda suke mai matsayin masu ɗaukar wanka ba su alwala ba, in suka yi wankan kawai su yi sallah.
Shi ma yayi, baka ji baka ma'ana fa tadahurina ko kuma iza fa iza anti, an gane, kada ta daharati yayi da wannan ruwa ya sai kafa. An gane, kun gane batun sa, kawai ya zo ya kulla niyya yayi wankan janaba, bai alwala ba kuma wankan janaba, ko kawai wannan wankan janaban ya isar da shi, yana fita kawai sai ya sallah da wannan wankan janaban yayi. Duk malamai sun yi jawabi a nan ma na ga karatun manta ne ban nusatar da kai ba, gashi tambayar ka ta ƙara kwakulo mana wannan karatun. Wanka kala biyu ne na janaba. Akwai suka ce kamali, an gane ko, akwai siffa ta kamala, akwai siffa ta ijizai. Siffa ta kamala shine kai alwalan nan, sannan ka zo ka yi diyar da muka yi ɗin nan, ka wanke, ka jika kanka, ka wanke yi so uku, inda Halima a fara wanke ɓangaren dama, sannan a zo a wanke ɓangaren hagu ma. Ina fata an gane. Akwai kuma siffa ta ijiza'i. Siffa ta ijiza'i ita ce ruwa ya Ummu Salama. Kaga kawai cewa yi ba zancen wani alwala, ta kulla niyya, ta kwara ruwa a kanta, ta yi wanka. Idan ta fito da wancan wankan da wannan wankan da aka alwala, duk malamai sun ce ya halatta. Shehul Islamu ma ya faɗa, Ibn Taymiyya, duk ya halatta in ka fito kai alwala, kai sallaka, ba ya ka sake wata alwala ba.
Tambayar a nan shine kamar mata da suke irin yin amfani da zaren nan.
Zaren nan sai sun warware in wannan ne. Ka ji malam yau ta tambaya, idan kin san kitsan ki da kika yi da zare ne, da zare kika yi ɗaure ɗaure ko da roba kika yi ɗaure ɗaure, wannan sai an kwance ta. Da Allah ana ganewa, wannan shine. Amma in dai kitso ne normal kawai, an gane, sai a wanke. Ai ruwan ba zai shiga ba saboda roba, an gane, ruwan ba zai shiga ba saboda zaren nan da aka ɗaure gashi. An gane, wannan tambaya tana da kyan gaske. An gane da kyau ko? Lallai idan mace ta san kitso ta yi da ainihin roba ko ɗaure-ɗaure da zare, to wankan janabarta, wankan hailarta, sai ta warware wannan sannan ta yi wanka. Wannan shine ka'ida. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka ije mana masifu da bala'i, Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Ubangiji, muna roƙon ka kawo mana ɗauki. Ya Ubangiji, muna roƙon ka kawo mana ɗauki dangane da azzaluman da suke ta zaluntar mu a ainihin ɓangaren arewa. Ya Ubangiji, ka kawo mana shugabanni na gari. Ya Ubangiji, ka kawo mana shugabanni na gari. Allah ka taimake mu, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma akfina sharral ashrari wa kaidal fujjari wa sharra kulli tariqin illa tariqan yatariqu bi khairin ya aziz ya ghaffaru. Allahumma rabbana rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. نعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Ban ji ba, wallahi ban ji ba.